Ta tabbatar da mutuwar jami'anta biyu a yayin arangama tsakanin su da 'yan ƙungiyar Harka Islamiyya ta mabiya mazhabar Shi'a. Lamarin ya faru ne a yau Lahadi a wajen kasuwar Wuse da ke babban birnin ƙasar Abuja. An dai samu ƙone-ƙonen motoci kamar yadda kakakin 'yan sanda a Abuja, wato Josephine Ade, ta shaida mani, ga kuma ƙarin bayanin da ta mana ta wayar tarho.
Kawai dai yaranmu suna bakin aiki, sai ga sunan sun fito, mata a gaba da yara, sai mazan ta baya. Kawai kafin a hangara me yake faruwa, suka fara jefa su ɗan bom nasu da suka yi su da kalanzir da fetur ne ko kalanzir ne sun sa a gwangwami, suka fara jefawa akan motocinmu. Sannan kuma suka fara jefe mu da dutsuna, sun attacking 'yan sandanmu da makamai, sun kashe guda biyu, guda uku suna nan a asibiti. Ba mu san stage nasu yanzu ba tukunna, suna nan dai a asibiti ana treating nasu. To a lokacin nan CP, Commissioner of Police FCT, CP Bennett Igwe, ya zo da deployment da reinforcement zuwa Wusin nan da wayansu 'yan sanda namu, suka ɗan putting situation ɗin yanzu is under control.
To amma wani lokaci sukan yi zargin cewa ko jami'an ku in sun fito suna irin waɗannan taruka sukan far masu. Wannan karan ba ku binciki jami'an ku ko akwai wani abu makamancin haka ba?
Yanzu abin ya faru, ai za ku ba mu lokaci kamar yadda na ce mu fara mu yi tambaya, wanda muka kama su gaya mana meye ne ya sa, meye ya ɓata musu rai da za su zo su fara attacking 'yan sanda a bakin aiki suna kashe su. Abin ta faru yanzu, kamar yadda na yi miki bayani, na ce miki mun kame kame mun kama su, za su gaya mana me ya faru, domin ba su ce za su fito yau da an hana su ba. Ba abin da muka yi musu, unprovoked kawai suka attacking 'yan sandan mu a bakin aiki, sun kuma ƙone ƙone, sun kona mana motoci guda uku. Ba abin da muka musu.
To a nasu ɓangaren ba a samu wanda ya mutu ko kuma ya ji rauni ba?
Ba wanda ya mutu a ɓangaren su. 'Yan sandan mu suna bakin aiki, ba wanda ya attacking nasu. In an sun ce an attacking nasu, su nuna muku gawan mutanen su da aka kashe din. Mu kuma gashi na fito da nawa, na fito da statement kuma na sa gawakin 'yan sandan mu da suka kashe da wanda suke asibiti, su fito da nasu. Ba wanda ya attacking nasu. Yara suna aiki, sun zo kawai unprovoked sukan fara attacking nasu.
To ko irin halbin kare kai daga ɓangaren jami'an ku ba a samu ba kenan?
Ni dai na gaya miki ba abin da muka musu, akwai mutanen su a hannunmu, kuma ba wanda ba mai ciwo a cikin su.
Waɗanda kuka kama ɗin mata ne ko ƙananan yara ko ku hadda maza?
Madam, ba zan iya miki ƙarin bayani akan wannan abun ba. Abin da na faɗa a statement ɗina, muna kan bincike. Allah ya yarda in akwai wani ƙarin bayani za ku ji daga wurinmu.
Josephine Ade kenan, kakakin 'yan sanda a Abuja. To za mu kawo muku martanin 'yan Shi'ar a shirye-shiryenmu na gaba. Yanzu kuma sai filin taɓa kiɗi taɓa karatu tare da Haruna Shehu Tangaza.